أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis 29, daren Juma'a, ko dai 1 ko 30 ga watan, ko dai 30 ga watan Jumadal Ula ko 1 ga watan Jumadal Thaniya, wata na biyar ko wata na shida jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana shekara 1447 daidai, wanda ya yi muwafaka da yau 20 daidai ga watan 11, miladiya shekara 2025 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Mufti Am Muhammad Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna nan a cikin fasali na shida, fasali da ke magana dangane da hani game da cin mutunci da tsukan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma limaman shari'a. Wanda a satin da ya gabata mun ji abin da malam ya yi shimfiɗa dangane da haka. Ya gaya mana aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ta kuɓuta, harsunansu ya kuɓuta, zukatunsu sun kuɓuta game da suka da wani mummunan ƙuduri da jafa'i game da sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Alkur'ani ya siffata su a cikin Suratul Hashari: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Kuma masu tafiya ne akan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam na hani da ya dangane da sukan sahabbai, wanda ya nuna mana daraja da falala da ke saka na sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ɗan ƙarami ba ne, wanda manzo Allah ya kwatanta mudu na dawa ko masara, mudunnabi na dawa ko masara ko da zai ciyar, ko ma rabinsa ba zai kai ladan kai in ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma suna barranta, ba sa kutsawa, sun raba gari da su Rafida, Shi'a da Khawarij, waɗanda suke zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna ɗaura musu karan tsana, har suna kafurta wasu daga cikinsu. Wanda malam ya kafa mana hujja dangane da wannan matsayi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum qarni. Manzo Allah ce mafi alkhairi, mafiya daraja da mutunci da kima da imani wanda ya fi cika tab a cikin ku su ne al'umman da na rayu da su, ba kowa ba ke na face sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sun malladina yalunahum, sa'annan tabi'ai, sun malladina yalunahum, sa'annan tabi'u tabi'ina ke. Wannan yana nuni akan cewa waɗanda suka fi kowa daraja a bayan annabawa da manzanni su ne sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mazala ya kashedi ya nuna mana daraja da girman su, wajibi ne mu girmama su, mu ba su dukkan wani matsayi da suka cancanta da shi. Tuɓa-tuɓan da suka yi a kasancewansu su ba ma'asumai ba, saboda haka za su yi kurakurai, to sai mu nema musu gafara kamar yadda wancan aya ta cikin Suratul Hashr aya ta 10 take umarni ko ta siffata mutanen kirki dangane da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ji yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa al'ummansa za su kashi kashi 33, wanda kakaf kashi 73 kai afwan. Manzo yake cewa dukkan su wuta za su shiga sai kwara ɗaya tal. Sabon Annabi suka kada baki suka tambaye shi game da wannan kwara ɗaya ɗin, kaso ɗayan. Manzo Allah ya ce hum man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi.
Su ne waɗanda suka kasance suna tafiya, suna rayuwa na addini, suna bin tsari da tanaje-tanaje na addini wadda nake kai yau ni da sahabbaina. Kaga kenan wai na nuna maka wajibi ne ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka su sabon Annabi yanda ka san taurari haka suke a sama, haka suke, taurari ne. Saboda haka wajibi ne a bi gurabunsu, a bi yadda ayi addini yadda suka koyo daga Annabi sallam suka sanar, yadda su suka koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka isar. To shikenan, kuma sai mu karɓa tsarin bautan da suka karɓo daga Annabi suka isar zuwa gare mu, mu riƙe shi sau da kafa. Wanda a satin da ya gabata muke cewa wannan kaso da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa, ya ce al'umma za ta kaso 73. Wasu daga cikin malamai sun fitar da kaso 73 ko, wanda za mu ji insha Allah karken karatunmu in muka zo kullewa. Nan muka tsaya, malam ya ce kala Abu Zar'ata wa huwa ajallu shuyukhul Imam Muslim. Ya ce Abu Zar'ata wani daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka tumbatsa ilimi, wanda yana daga cikin manyan malamai na Imam Muslim. Allah madaukakin sarki ya musu rahama gaba ɗayansu. Ya ce idza mun ma karanta ko, idza ra'aita rajulu yatanaqqasu imra'un min as-sahaba fa alam annahu zindiq. Mala ya kawo mana wannan hukuncin na Abu Zar'ata. Yace duk mutumin da kaga yana sukan sabon Annabi, to wannan kasancewa shi zindiki ne. Shi zindiki ne, Allah ya tsare mu. Wanda mun kawo har ƙarshen wannan gaba ɗin. Saboda haka duk wanda ya kirkiri wata magana mummuna ko jafa'i ya jefa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, to wannan jifa za ta koma kansa ne. To Allah madaukakin sarki ya tsarkake su, manzo sallam Allah ya yabe su, manzo Allah ya so su, ya kaunace su, ya yarda da su, ya tafi lahira dan ya huta yana mai yarda da su. Saboda haka wajibi ne a ba su girma da darajar da suka cancanta da shi. Abu na gaba ya ce annahyu an sabbil a'immatul huda. Malam ya ce hani dangane da zagi game da zagin shugabannin shari'a, waɗanda su ba sahabbai ba ne, suna cikin tabi'ai, tabi'i tabi'ina, su Malik, su Shafi'i, su Abu Hanifa, su manya-manyan malamai, su Katada, su Sufyan da sauransu, Sauri, su ga sunan dai. Malam ya ce yali sahabata fil fadilati wal karama wal manzila a'immatul huda. Yake cewa waɗanda suke bin sahabbai a wurin falala da daraja da matsayi a gurin Allah madaukakin sarki, malam ya ce su ne shugabannin shari'a. Min tabi'ina, na daga tabi'ai, wa atba'ihim, da kuma waɗanda suke bin su, tabi'u tabi'ina kenan. Min al-quruni mufaddala, na al'umman da suka rayu na wannan ƙarni ɗin, wayannan ƙarnonin waɗanda suke mafiya daraja, wanda su ne na biyu da na uku. A na ɗaya yana saman su ƙarnin da manzo Allah ya rayu da sahabbai, shine na farko. Sannan na biyu ƙarnin da sahabbai suka rayu da tabi'ai, sannan na uku shine ƙarnin da tabi'ai suka rayu da tabi'u tabi'ai. Wannan su ne qurunul mufaddala, wanda a'immatul huda ɗin nan suna cikin wayannan karnonin duka, duk suna ciki. Min at-tabi'ina wa atba'ihim min qurunil mufaddala wa man ja'a ba'dihim, sannan kuma da waɗanda suka zo a bayan su, mimman tabi'a as-sahabati bi ihsanin kama qala ta'ala, na waɗanda suke bin sabon Annabi ɗin can sau da ƙafa da kyautatawa, babu jafa'i, babu munanawa. Suna ƙoƙarin fahimtar Alkur'ani, suna ƙoƙarin fahimtar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin yadda sahabbai suka fahimta. Suna fassara ayoyin Alkur'ani, suna fahimtar shi irin fahimtar sahabbai. Saboda me? Saboda su sabon Annabi su ne wanda Qur'ani ya magana da su kai tsaye, kai tsaye da su yake magana kai tsaye, dan ya sauka a lokacin suna rayu. Saboda haka asali da su ake magana, saboda haka za su fi kowa fahimta kuwa. Manzo Allah da yake magana kai tsaye da su yake, su za su fi kowa fahimtar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda suka zo bayan su, to ba sa ƙoƙarin bin kowa face manhaji na su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana faɗe wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Ubangiji ta'ala ya lissafo sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tsere masa'a. As-sabiquna kenan, wanda suka tsere masa'a, suka shiga musulunci da duku-duku, kuma suka karɓi musuluncin lokacin da musuluncin ke da tsadan gaske, suka jure dukkan wani wahala da fitina da kyara daga gurin mushrikai, dan su kai bantansu, bi ma'ana dan su tsayu, su tsaye da abin da Allah madaukakin sarki ya halicce su dan shi. To su ne minal muhajirin da manzala Ubangiji Allah ce na daga masu hijira, sabon annabi da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina dan taimaka ma annabi sallallahu alaihi wasallam da isar da musulunci yadda ya kamata. Wal ansar, da kuma waɗanda suke su 'yan Madina ne, su ne suka tattaru suka ba da masauki, suka ba da wurin zama, suka ba almuhajiruna ɗincin dukkan wani abin da suke buƙata don su rayu a garin Madina. A lokacin sun bar iyalansu a Makka, sun bar dukiyansu a Makka, don ba wanda ya sai ya ɗaukowa ya fito, don hijiran ma a sace aka yi. Ko shi mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam, in muka shiga tarihi za mu ga ai satan jiki yayi saboda wasu dalilai na tsaro, ko kuma muka ji har sun biyo shi ya shiga cikin wannan kogon, Allah ya makantar da su. An gane? Saboda haka sun yi shiri, sun yi dukkan wani tanaji cewa me suke buƙata, suka samo samari daga kowane kabilar Larabawa wai su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a bugu wadda za su taru jinin shi ya watsu akan kabilan Larabawa, saboda in haka ya faru su kabilan Annabi Qurayshawa ba za su yi ɗaukan fansa ba. Amma Ubangiji ta'ala ba zai sallama annabinsa gare su ba, zai ba su dama ba. Kamar yadda Kiristoci suka ninyan kashe Annabi Isa alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya ɗauke shi zuwa gare su. Saboda haka da ya ɗauke shi zuwa gare shi, ya mayar da fuskan Annabi Isa suran shi a jikin wanda suka aiko, suka kashe ɗan uwansu. An gane? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka daga nan haka aka dinga fita, ana zara jiki, ana zuwa garin Madina. Saboda haka daga nan su kuma al'ansar sai suka ɗauki wani gabara na ba da matsuguni da dukkan wani abin da wani ke buƙata don ya rayu, wanda duk ya hijira daga Makka zuwa gare su. Allah madaukakin sarki sai ya haɗa su a ambato. Na farko waɗanda suka bar garuruwansu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar iyalinsu, suka bar danginsu, suka bar komai nasu, suka bar harkokin kasuwancinsu, ba don komai ba, don Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa hadisin niyya take cewa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda sun hijira dan Allah ne, dan taimaka ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce hijiransu sakamakon ta yana ga Allah da manzansa. Malamai suke cewa abin da ake nufi alhijratu ila Allah, kamar da Imam Ibn al-Qayyim ya zo da shi a cikin littafinsa Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, ya ce alhijratu ila Allah innama yakunu bit tauhid. Hijira zuwa ga Allah da sabon nan suka yi ya kasance ne ƙarƙashin me? Kadaita da kadaita Allah madaukakin sarki da bauta. Saboda ka sun kaurace ma gumaka, sun tattaro kansu sun kawo ma Allah madaukakin sarki, sun yadda da kalmar la ilaha illallah, sun yadda da ita, babu wani wanda ya cancanta abota masa sai Allah. Haka nan kuma hijratu ila rasul innama yakunu bi ta'a, sun yadda da ashhadu anna muhammadar rasulullah, sun miƙa kansu, sun rufe idonsu, sun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya irin na makaho da dan jagora, a matsayin shi na wadda Allah madaukakin sarki ya aiko shi ya karantar da duniya, ya kira su zuwa ga bautan Allah shi kadai. To suka yi wannan hijiran nau'i biyu, suka yi ma Allah, suka kadaita Allah, kuma suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, dan ya ce su fita kuma sun fita. Ba su kalli 'ya'yansu ba, ba su kalli garinsu ba, ba su kalli danginsu ba, su kalli duk abin da suka mallaka ba, sun yadda su bashi saboda wa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi mishi da'a akan haka. Shi yasa Ubangiji manzo Allah yake cewa to sakamakon su yana ga Allah da manzo. Allah madaukakin sarki zai ba su lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu shaida ya tabbatar da cewa sun yi abin da suka yi. Saboda haka manzo Allah zai ma kowa shaida akan aikinsa. Duk abin da kai ranar lahira sai an tambaye ka wa ya sa ka kai. Saboda haka ka shirya. Idan kai abin da ba Annabi ya saka ba, to ma ga wanda zai maka shaida kuma. Ko ba za ka yi mashi ƙarya ba. Dan gashi a wurin kana ma yin ƙarya zai ƙaryata ka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon tsayawa akan daidai. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ta'ala ce walladina taba'uhum bi ihsanin, ya ce da waɗanda suka bi su da kyautatawa, su ne tabi'ai, tabi'u tabi'ina har yau. Duk wanda yake tafiya a tsarin sahabbai ɗin nan, to Allah madaukakin sarki da shi yake. Duk wanda yake kyautata zuciyarsa, zuciyar shi ta kuɓuta game da mummunan ƙudiri, bakin shi ya kuɓuta daga jafa'i akan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka maida Alkur'ani da hadisin su ne manhajinsu a bisa fassaran sahabbai ɗin nan, to.
Da su Allah maɗaukakin sarki yake yi. Walladhina taba'uhum bi ihsanin, wanda suka bi su da kyautatawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wa radu anhum, su ma sun yarda da dukkan wani sakamako da Allah maɗaukakin sarki ya alkawarin wanda ya mishi da'a zai bashi. Dan ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya saba ma manzan, ina nufin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan da shari'a ta bayyana masa qarara, kiran annabi ya ji zuwa gare shi, ya ji ya ke kasa kunni ya kunna uwar shegu, a ce mishi manzan Allah ya ce, ya ce shi ba ruwan shi da wannan. Akwai su kwanaki can bai ci sati ɗaya ba, wani ya zo yana surutan shi haka. Coincidence na je wurin ina tsaye muna magana da wani, sai ya zo sai yake cewa ai kwanan nan za a yi wani babban rashi, za a yi wani babban rashi, wani babba zai mutu. Sai wani ce, sai wani suke ce mishi, to kana duba ne ko ka duba ka gani ne wani? Sai ce ah, ai duk wanda in ka ji wannan tsuntsuwan tana yawan kuka, kaji, in ka ji wannan tsuntsuwan tana yawan kuka, to ai akwai wani babban abu da zai faru, ko dai rashi ko kaza ko mutuwa ko kaza ko kaza. Sai abin ya zo min nan mujiya, sai abin ya zo min nan na kasa daura, sai na ce ƙarya ne. Shi ma sai mai damun da mutane ce kai ne maƙaryaci. Ya jawo shi. Sai ya ce kai, manzan Allah ya ce la adawa wala ɗayara wala wala ɗayara wala safara wala hamata wala hamata. Manzan Allah ya ce babu kukan mujiya. Kenan kukan mujiya bai da tasiri akan abin da zai faru. Wannan maguzanci ne, maguzanci ne wannan. Annabi ya zo ya kore, sai ce a wurina ne maguzanci, su a wurin su malaman suka gaya musu su ba maguzanci ba ne. Na ce in ce maka manzan Allah ya ce babu kukan mujiya, ya ce kai ka san wannan. Yake ce mun, na ce a to kai ma na gaya maka yanzu. Ya ce ai shi bai sani ba, ya bai yaddan ba. Martani mai zafi ina gaya maka. Martani mai zafi ya dawo min da ita kan wannan kadiya din. Har yake cewa ai dama ku ne masu karkatar da mutane. Wai mu ne masu karkatar da mutane. Kana gaya mai hadisin annabi, yana gaya maka kana karkatar, wani ya bashi molanka da tatsuniya da maguzanci. Ka ce dawo ka hau kan abin da annabi ya faɗa. A yana takaman yana da ilimi. A ai shi bai da jahili ba ne, bai yadda shi jahili ba ne. Eh.
Bai sani ko bai yadda bai sani.
A'a, ai shi a duk yadda yake shi mai karatu yana da karatu a yadda yake, a yadda yake. Saboda haka kuma wannan bayani aka yi mishi, shi kuma duniya ya riƙe ya yadda. A gani ko wai mujiya fa ke kuka, canfi fa, hadisin annabi karar ya ce babu. Ai maguzanci ne. Musulunci ya zo ya kore. To me ya haɗa kuka mujiya da wani abin da zai faru a doron? Me ya haɗa kukan kare ko kukan jaki ko din kana tafiya kaga kuturu ko makaho? Me ya haɗa shi da abin da ka fito nema? Bai da wani tasiri. Walallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah ya ce Allah kaɗai za ku dogara da shi fi jalbin naf'i wa daf'il mene dur, har in kun kasance masu imani. Ba wanda zai baka saiwa sai Allah, ba wanda zai kare ka saiwa sai Allah. Shikenan ka huta. Kuma ai suna cikin masu tamamun tawakkul. Allah ya ce, manzo Allah ka yake ba mu labari, suna cikin wanda za shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Yace alladhina la yastarquna wa la yatadayyaruna wa la yaktawuna wa la yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga kenan shi bai dogara da Ubangiji shi ke yin abin da yake faruwa, shi ke tsara abin da ke faruwa ba. Akwai wani dabba da suke da tasiri, in ta yi kuka sai abu ya faru. Kaga wannan maguzanci ne. Kuma ya kallon shi ya fahimci musulunci, saboda haka zai faɗa kuma a yadda. Kaga shirme ko? Allah ya shirye da mu.
Ai ka ba wannan maguzancin Hausawa ba ne, ka san ai kowa ya san wannan ai. Eh, ai dama can ana da wannan camfin cewa idan mujiya ta zo ta kuka, in ta zo tana wani ɗin nan, tana ajiyan kamar ajiyan numfashi, to ciwo za a yi. An gane? Idan ta zo, a maguzance suke cewa ciwo za a yi. In ta zo ta wani kuka kyar ɗin nan, to kuma za a haihu ne. In kuma gidan ba mai ciki, to kila akwai a makota. In gidan ba mai ciki, kila akwai a makota. Ya ce akwai a makota ko akwai a unguwan. Haka za a ce maka, saboda dai a tabbatar maka dole haka ne, sai an samu mata makon. In kuma sai wani magana, tana wani magana, tana wani kuka haka, tana haka, su kuma suka ce to nan mutuwa za a yi. Wai in ji su fa, in ji su. Muku a mahanga na shari'a duk wannan molanka ne, maguzanci ne, ƙarya ne. Katada abin da ya faɗa kenan, ya ce da tauraro da wata dabba da wata tsuntsuwa ba su san komai na abin da zai faru a doron ƙasa ba. Yake cewa inda akwai wani abin da ya kamata ya zam ya san abin da zai faru a doron ƙasa, ya ce da Annabi Adam shine ya sani, wanda Allah ya sanar da shi komai, ya sa sujada, mala'iku su yi masa sujada. Saboda haka duk wannan maguzanci ne kawai suke kawa. To malli shahid dai, kaga ka kama mutum shirya ya juya maka ita upside down, yana kan ba daidai ba, ya gaya maka shi duniya ta hama da ƙasa in za ta haɗu shi ke kan daidai. Kaga ana ce mishi ga abin da annabi ya ce, shi ya ce ba ruwan shi, bai sani ba. To baka sani ba, yanzu an sanar da kai, ya ce shi ba ruwan shi da wannan. To kaga dole dai sai ya tafi akan bata. Wannan ya kai ya da shi, kawai da kai ya da shi, sai ka kalle shi, sai ka kalle shi ai. Amma dai ka sauke nauyinka, ka sauke nauyi. Allah ya tsare mu. Kaga wannan kenan akwai jahiliya tare da shi. Saboda haka a takeice, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina tam ay nuwallihi ma tawalla, ya ce wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka wajibi ne sai kai koyi, ka bi tsari dawa yadda su sabon Annabi sallallahu suka bi wurin gudanar da addinin su da rayuwa, sannan ka tsira. Saboda su kuma sun kwafa ne a gurin mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam, shine role model ɗinsu, shi suka kalla suka kwaikwaya. To na bayan su su kuma suka kalle suka kwaikwaya, haka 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 ake har zuwa yau. Yace radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi, sun yarda da sakamakon da Allah madaukakin sarki ya tattala zai ba su. Ayin da muka ɗauko don muka hujja a nan cewa idan baka bi hanyar magabata ba, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa mutum ya sauka a shalda. Dan ya ce wa yattabi ghayri sabilil wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi, sai ce ghayri sabilil mu'minina, yabi hanyar da ba na mu'minai ba. Don aka ce maka suwaye mu'minai a al'umma Annabi, sahun farko zuwa aka kawo, suwaye zaka kawo? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mumini a bayan su yake. Imanin Sayyidina Abubakar ya zai auni imanin duka al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, imanin shi gani. To saboda haka kaga kenan ka saba ma tafarkin su a addini, ka sauka a shalda. Saboda haka shine mafhumin ayin kenan, mantukin ayin kenan. To mafhumin ayin kuma in ka lura kenan, ashe duk wanda ya saba ma tafarkin su yana da matsala. Mafhumin ayin kenan, afwan, mantukin ayin kai zan ce shine duk wanda ya saba ma tafarkin su yana matsala, yana da matsala. To mafhumin ayin fa, duk wanda ya bi hanyar da suka bi shine me zai dace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wancan hadisin da ya ce al'umma na sun kasu kashi, ya ce Yahudawa sun kashi 71, ya ce 70 duk wuta za su je, sai ɗaya kaɗai za ta je aljanna. Yace Kiristoci 72 za su kasu, sun kasu 72, kaso 72 nan kakaf wuta za su je, sai kwara ɗaya tal kenan, 71 za su je wuta sai kwara ɗaya. Manzo Allah ya ce ni kuma al'umma na za ta kashi kashi 73, ya ce dukkan su a wuta ne sai kwara ɗaya tal. Sabbai suka ce wacce ce wannan ya Rasulullah, gaya mana ita dan mu tsayu akan abin da take. Sai manzo Allah ya buɗe bakin shi mai albarka ya ce su ne waɗanda suke rayuwa akan abin da nake kai yau, wanda za su rayu za su tsaye akan abin da nake kai yau ni, sai ya ce da sahabbaina. Gane ku? To haka duka wayannan Firak ɗin waɗanda suke suna nan kuma guda 72, wasu malamai sun lahasto su kamar yadda muka faɗa. A nan ya amfani da wannan gaban wanda ya lissafa su 72n nan ya iktibasun su, kanka ce ba wahabiye ne, ba Ibn Taymiyya ba ne, ba Muhammad bin Abdul Wahhab ba ne, ba dan Izala ba ne.
Yana
Muje.
Tattara iyali da dukiyar da Allah ya baka, kai mai dukiyar da dukiyar da Allah ya baka, iyalin, duk waɗansu abubuwa da aka na game da nau'in dukiya a yanzu nake ce ka zubar da su ka koma Fatakwal.
Shi ne fa.
Ka zubar da dukiyarka da iyalin Da kowa ka koma
Duka. Ka koma Fatakwal.
Kuma Fatakwal ɗin na ƙasa.
A ƙasa za ka tafi.
To kai imagine yanzu mutane nawa ne za su iya yin wannan aikin, su zubar da dukiyar nasu da iyalan nasu, komai da komai. An umarce su
Kawai su tafi Fatakwal su zauna, su zauna.
Kuma su fita a ƙasa.
Su tafi a ƙasa.
Mutane nawa ne a yanzu?
Mutane nawa za su A yanzu. To a je sallah ma kawai ya gagara, bari ka ce mutum zai hijira maka yanzu. Yawwa, to ka gani kamar yadda kawo misali ne wannan, yanzu ka kalla ka yi imajinin a ce yanzu kana garinku da komai da komai da danginka da komai, kawai sai a ce yanzu abin da za a yi, ka bar garin ka koma Fatakwal, ka tashi tsura daga kai sai riganka, kuma sai ka saci jiki, saboda in aka ganka za ka sha duka, za ka ji ba daɗi, ba wani jakan da za ka rataya, haka za ka bi daji, kura zai haɗu da kai, zaki ne, damisa, oho, ka dai san hanya, an ce gabas ne, za ka yi ta tafiya ne. Haka sabon nan fa suka yi, wai kuma su ne abin zaki a yau. Ai anya addini ne kuwa mutum zai yi? Wallahi ba yadda za ka yi addini ba tare da su ba. To bari mu ji firak ɗin. Ya ce wa alam, ka sani, anna usulul bida'i, malamin yake cewa tushe na bid'a, kama fi sharhil arba'ina annawawiyya, kama yadda ya zo a cikin sharhul arba'una an-nawawi, yake jin hadisin nan, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, hadisin na Aisha, hadisi na biyar ko, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Waye sharhin? Yace lil faqih Ali bin Sultan bin Muhammad al-Hanafi, ya ce wanda babban malami Aliyu bin Sultan bin Muhammad Hanafi yayi, ya ce sab'atun, tushen bid'a guda bakwai ne. Na farko ya ce al-mu'tazila, su ne mu'tazilawa. Mu'tazilawa wanda suna da aƙidunsu, suna da abin da suke tafiya akai wanda sun saba musulunci, wanda su sun tafi akan cewa bawa shi yake halittan aikin shi, ba ruwan Allah da abin da kake yi, mai kyau ne ko mara kyau. Kuma Allah bai da sifofi, duk sifa na Ubangiji sun ce bai da shi, sun kore. Mai rahama sun ce a'a, mai jin kai a'a, mai ji a'a, mai gani suka ce duk bai da wannan sifa. Duka sun harada sun kore kaf, sun ce Allah bai da wata sifa, bai ji, bai gani, bai magana, bai rahama, bai kaza, shi kaza, duka sun kore. Mu'tazilawa kenan. A Sheikh Aliyu bin Sultan yake cewa, ya ce wahum, su ɗin nan 20 firqatun, sun kasu zuwa kaso 20. Kaga ya ce mutazilawa su classes guda nawa ne? 20. Kaga a cikin 73 saura nawa? 53. Ya matsa gaza sai ya ce wa shi'a, ya ce da shi'a, ya ce al-mufarriduna fi mahabbati Ali radiyallahu anhu, wanda suka wuce gona da iri Suka yi sabazace wurin son Annabi, son Ali bin Abi Talib, wanda har ma suka bashi matsayi na allantaka, musamman Rafida, gullatin Rafida. Suka ce mishi ai shi Allahnsu ne. Ali bin Abi Talib ya ga wannan maganan ta yi muni, ya ce to ba abin da ya kamata da su face a kashe su, kuma kisan ta hanyar kona su a wuta. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a dai kashe su. Ya ce ai wannan a kashe su takobi mai sauƙi ne, ai haɗa wuta kawai za a yi. Shi yasa ya ce lamma ra'aytu al-amra amran munkaran a ajastu nara wa da auta kambar, a ajastu nari kai wa da auta kambar. Ya ce yayin da na ga al'amarin nasu yayi muni ƙwarai, ya ce sai na sa aka hura wuta ganga ganga, na kira Kambar, na ce dinga auna su. Kuma abin da zai baka tsoro da cewa su kafaffu ne, sai suka fara cewa, sai suka rinka cewa kuma al'ana haƙaƙa anta ilahu. Maimakon su rubas sai ka ce ai yanzu ya zama na muka samu tabbas cewa kai Allah mu ne. Dan wa ma yu'adhibu bin nari illa ilah, ba mai azaba da wuta dama sai Allah, dama mun faɗa. Kaga ce dan ku haka yi musu. Sai ya ce wahum isnani wa ishirun, su sun kasu kashi 22. Ga 20 nawa kenan? 42. Ya ci gaba ya ce wal murji'a, ya ce da al murji'a alqa'iluna bi annahu la yadurru ma'asiyatu ma al iman kama la yanfa'u ma al kufr da'a. Su kuma aqidan murji'a al irja, cewa imani daban aikinka daban. Yanzu sallan nan da muka yi da zaman nan da muka yi bai da alaka da imanin. Su suna cewa imani baya amfanar bawa matuƙar ya saba ma Allah, kamar yadda saban Allah bai cutarwa, kama la yadurru ma'asiyatu ma al-iman, kamar yadda saban Allah bai cutarwa in kana da imani. Kaga wanne ba wanne ba tukuna, akwai tikka da warwara. Su a gurin su cewa in ka ce la ilaha illallah imaninka ya cika dindin. Idan mutum ya zama mashayin giya, ya zama ɗan caca, ɗan mazinaci, ya dinga luwaɗi, tantirin maƙaryaci, ƙasurgumin ɓarawo, ƙasurgumin ɗan fashi, ƙasurgumin ɗan ta'adda, to wai imanin shi yana nan dindi kaman daidai yake da na kowane mai imani a duniya. Su aiki ba shi daga cikin abin da yake auna imani, yake gwada imaninka. In dai kai imani shikenan, saboda ka imaninka daban, aikinka daban, ba su da alaka. To su ne wannan murji'a. Ya ce su murji'an nan, malam yake cewa wahum khamsu firaqun, su kaso biyar ne. An samu nawa? 40 da nawa? 47. 22, 20, 42 ga biyar nawa? Ya ce wal khawarij, da khawarij, irin su masu aƙidan Boko Haram, irin 'yan Boko Haram kenan, su ne khawarij. Eh, Boko Haram ai aƙidan khawarij suke da shi. Su ne masu tsanantawa, wanda su idan mutum ya ƙarya ko ya zina a wurinsu kafiri ne, ya kafirta. Haka suke, haka suke. Saboda ka su ne al-khawarij al-mufrituna fi bughd Ali radiyallahu anhu. Su kuma sun wuce gona da iri wurin ɗaura karan tsana da ƙiyayya ga Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda, har suke ɗaura mishi kaulasan da wasu daga cikin sahabbai. Yanzu a gurin su sayyidina Abubakar ba musulmi ba ne. Bare in ka ce ma sayyidina Abubakar mutumin kirki ne, to kai ma ka kafirta. Ali bin Abi Talib kai ba musulmi ba ne a wurin su. In ka ce musu mutumin kirki ne, me za ka faɗa kai game da Sayyidina Ali? In ka ce ai kaza kaza kaza, kana faɗan magana mai kyau shikenan sai su kai ka lahira. Su duk wanda ya aikata kabira to shi ya kafirta. Kana cewa ba haka ba akwai matsala. To kuma abin da zai baka haushi, sun fa ɗauki wannan aƙidar sun kashe wasu da yawa daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan aƙidar. Amma ran nan suna cikin tafiya, kamar yadda malamai suke ba ta cewa, suka ga wani dabino, wani cikin su ya ga dabino a ƙasa sai ya ɗauka ya goge zai sa a baki, sai ogan ya ce kai aje ka sani ko dabinon kafirin amana ne, kila ya biyo hanya ya ga abin shi ya ɗauka ya je mishi. To amma shan fa suna kashe masu sun zara takobi suna yaƙi da masu imani fa. Wani ya ga kare ya bi shi ya daka mai tsawa ya ce da bari ka sani ko karen kafirin amana ne. To ga su kafirai a gurin su Sun fi wane? Sun fi masu imani. An gane ko? To wayannan su ne khawarij din. Su kuma ya ce wahum 20 firqatun, su kuma sun kasu gida 20. Nawa kenan? 67. Yace wan najariya, ya ce da najariya, wal mu'tazila, ya ce da mu'tazila, wal najariya kai ko? Da ya ce da najariya, su kuma sun haɗu da mu'tazila wurin kore ma Allah madaukakin sarki sufa da kore cewa Allah yana magana, su Qur'ani ba maganan Allah ba ne. Yace wahum salasu firaqun, su najariya ɗin nan kaso uku. Nawa kenan? 70. Yace wal jabariya, da kuma jabariya alqa'iluna bi sabil ikhtiyar an al abd wa hum firqatun wa firqatun. Yace da jabariya wanda su kuma su suna ganin duk aikin da ka aikata Allah ne ya tilasta ka kai, mutum kamar robot ne, sarrafa shi ake ko? To da wanda ya yi sallah da wanda ya sha giya, don haka Allah ya ce. Kenan ba za a ce me yasa ka sha giya ba, shan giyan ba daga gare ka ba ne, haka Allah ya yi programming ɗinka ka sha. Wannan su ne ‘yan jabariya, cewa bawa bai da ikhtiyari, bai da zaɓi ne ya yi ko ya bari. Duk abin da ka kayi to kamar robot ne, amma ana remote, ana controlling ɗinka. An gane? Wa ma tasha'una liman sha'a minkum an yastaqima, su ba ta aiki a gurin su. Wanda ya so a cikin ku ya tsaya akan hanya madaidaiciya, shi ba shi daga cikin abin da suke imani da shi. An gane? Malam ya ce to mun samu guda nawa kenan? 70 da nawa? Da ɗaya ko? Na 71 su ne jabariya ko? Sai yake cewa wal mushabbiha, da al mushabbiha. Su al mushabbiha su ne waɗanda suke kamanta bawa da mahalicci. An gane? Su ne wanda suke cewa bawa Allah yana iya rikidewa ya zama bawa, ya shiga jikin bawa. Masu yanka gidatul hulul. Eh? Su ya ce wahum firqatun aidan. Yace su ma kaso ɗaya ne. An samu guda nawa? 72. Sai ya ce fatilkal isnani wa sab'una, in ji shi. Ya ce wa'innan su ne 72 firqatun. Ya ce fatilka isnani wa sab'una firqatun finnar. Ya ce waɗannan kaso 72 ‘yan wuta ne. Sai ya ce finnari, suna wuta. Ya ce wa firqatun najiya, kaso wadda za ta tsira, wahum Ahlus sunnatil bayda, su ne Ahlus sunna wanda take farafat, ba ta da surfi, annabi sak, ba sirki. To kaga an samu kaso nawa? An ware 72, ya ware ɗayan. Kun san waye wannan mai magana? A Shehu Ibrahim Inyass ne, a cikin littafin Zakashiful Ilbas. Sheikh Ibrahim Inyas a cikin littafin shi Kashiful Ilbas shine ke wannan magana. Yace maka wanda ya fasa su ba Wahabiya ba ne, ba Ibn Taymiyyah ba ne, ba dan Abdul Wahhab ba ne. Ko kaji ko? Shi da kanshi nake gaya ma. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kuma duka wayannan firak din suna nan fa. To saboda kaga kenan duk wanda ya saba ma abin da sahabbai suka rayu akai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan zaka ga waɗancan ne. Kuma duka ƴan bidiyo bid'a ce wadda suke a cikin aqida, bid'a ce ta aqida. Shi yasa ya ce wa alam anna usulul bid'i kama fi sharh al arba'in an-nawawiyya Nawawi ma Ali bin Sultan bin Muhammad ya ce sab'atun, guda bakwai. Wayannan firaq ne guda bakwai, su ne suka kasu zuwa 72. Abin da ya faɗa kenan, akramakallahu. Allah ya sa mu dace. Malai ce kala sharihu tahawiyya, Ibn Abul Izzi al-Hanafi a cikin sharhin tahawiyya yake cewa fa yajibu ala kulli muslim Ba'da mawalatin lahi, abin da ya zama wajibi akan kowane musulmi bayan jibintan Allah madaukakin sarki, tsananin so da ƙauna da yake ma Allah madaukakin sarki, wa rasulahu, da manzansa, mawalatul mu'minina, ya kaunaci masu imani. In aka ce masu imani a san farko, ba wanda za su zo kwakwalwanka sai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne, dan in ka saba musu, ka dora musu karan tsana, to shikenan kana da matsala da ubangijin karan kanka. Dan ana magana waliyai a sahun farko su waye? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ko ya ce, Allah ya faɗa cikin hadisul qudsi, "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb." Yanzu zaka yaki da Allah? Ai ko buzun mutum ma ba za a gani ba wallahi, ko buzun ka ma ba za a gani ba. Yake cewa kama nutika bihil Qur'an khususan, ya ce kamar yadda Alqur'ani ya furta haka, musamman allazina hum warasatul anbiya, suwa na muminai Qur'ani yayi magana cewa ka kaunace su, ka so su, ka jibince su, ka kama su, ka rungume. Yace musamman waɗanda su ne magadan annabawa. To su waye magadan annabawa na farko? Sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi yana da magada, magadan shi sabban shi. In ka ce mai Yahudawa su waye mafiya alkhairi a cikin jama'a Annabi Musa, za su ce maka sabban shi. In ka ce ma Kiristoci su waye mafiya alkhairi a cikin jama'a Annabi Isa, za su ce maka sabban shi. Su Barnabas, su Barnabas, su wane, su John da sauransu. Su shi ai ma wannan su Barnabas da su Jacob, ba Jacob ba, Barnabas, a'a, na manta ɗayan, shi ɗan saurayi ne a cikin su, shi ma ɗan gaba dai gaba dai ne. To duka wa'innan almajiran Annabi Isa alaihi salam, ce maka su suka fi alkhairi. To in ka zo cikin mu kuma, in ka ce ma'alu sunna su waye mafiya alkhairi a cikin al'umma Annabi Muhammad, sai mu ce maka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan baya ga dangi ko fa shi yana ganin ba su da alkhairi. Kaga wannan talalabiya ne ko? Allah ya tsare mu. Yace musamman warasal anbiya, waɗanda suka gaji annabawa, allazina ja'alahumullahu bi manzilatin nujum, wanda Allah ya sanya su kaman taurari, kaman taurari. Kaga nan wani magana malam yake yanzu, kaga rana da wata me suke yi? Su haska duniya. A lokacin ake cikin yini, rana ya haska duniya. A lokacin da ake cikin duhu, haske wata ko cikin dare, wata ko ba ya haska duniya. To haka annabawa, kamar haka ake maka misali, su annabawa sun zo su haska duniya. Duk inda yake duhun kafirci da jahilci da wata maguzanci, to in sun zo za su kawar da shi, su tabbatar da haske na musulunci. An gane da kyau? Allah maɗaukakin sarki da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aiko shi ne a matsayin fitila mai haske, wanda aiko Annabi ya haska duniya. Duk inda duhu yake, manzon Allah da ya zo haske sai ya kori duhun, ya tabbatar shi hasken ya tabbata. To saboda haka, to a lokacin da ya zama na ranan ya kau ko duhun ko watan ya kau, to suwa suke ɗauki matsayinsu? Taurari. Yanzu ka lura da kyau, a lokacin da wata ya shiga cikin duhu, ya daɗe ya tsufa kenan za mu ce ko, yanzu sai ya zama sararin samaniya me za ka rinka gani? Taurari su ne za su haska duniyan. Shi yasa a lokacin damuna in aka yi hadari sai ka ga garin ya yi dundum, saboda hadarin ya zo ya toshe me? Taurari. Amma a lokacin bazara fa, kaka, za ka ga gari ko lokacin shar ba ka taɓa ganin ka fito gari ka gan shi dundum, saboda in babu wata, taurari suna nan. Saboda haka sahabban Annabi kaman taurari ne. Lokacin da manzon Allah ya tafi gidan tsira ya huta, Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya bashi zaɓi. Manzon Allah ya zaɓi ya tafi, ya ce ila rafiqil a'la, ya tafi ya huta, sai ya bar mu mana sahabban shi. Su suka ci gaba da yaɗa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Shi yasa sai manzon Allah ya ce ballighu anni walau aya wa yuballighu minkum shahidul ga'ib. Wanda kenan ya ji wa'innan saƙon da zantuttuka na, ya isar da wanda baya nan. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya tafi gidan tsira ya huta, sabon Annabi suka karaɗa duniya har sai da suka je Pacific Ocean. Ɗaya cikin su jagoran ya sa kafan dokin shi ɗaya a cikin ruwan, ya ce ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, da mun san akwai wata ƙasa A bayan ruwan nan, kuma za mu iya ketawa mu tafi. Ya ce, ya Allah, za mu yi iya yadda za mu yi mu keta mu isar da saƙon Allah, mu isar da saƙonka kamar yadda manzo Allah ya umarce su. Sabon annabi ba su zauna ba. Shi yasa lokacin da Imam Malik ya muwaɗɗan shi, halifan lokacin aka jinjina ta, in duk Muwaɗɗa ta littafi ce wadda sai da ya ba malamai guda 70 duk suka karanta, suka yi bitanta, suka sa mata hannu. Shi yasa aka sa mata Muwaɗɗa, bi ma'ana Muwafiq Malik, littafin da malamai guda 70 suka yi muwafaka tare da Imam Malik akai. Shine ma'anar Muwaɗɗa Malik din. Sai aka ce to, halifan lokacin ya ce a mai da ita ta zama constitution, littafin da za a rinka addini da hukunce-hukunce. Yau in wani ne a yau, me zai ce? Wannan gaske ai ya samu shiga. To da yake su komai dan Allah suke yi, sai ce kul kar ai haka. Yace saboda me? Saboda zai ce lokacin da manzon Allah ya bar gidan duniya ya tafi gidan tsira ya huta, yace sabon annabi sun watsa a doron kasa. Yace har yanzu akwai wasu ilimin da ba su a Madina, har yau suna can wasu wuri. To in ka ce ai haka, ba wani abin da ake da shi sai Muwaɗɗa, to ka tsuke abin da yake da faɗi. Yace bai yadda ai wannan ba, bai yadda ai wannan ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kaga kuma me a ciki? Duk hadisan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda shike da silsilatul zahabiya ko haddasana wa Nafi ko anwa an Ibnu Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko silsilatul zahabi, haddasana Malik an Nafi anwa an Ibnu Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da ke ƙunshi a cikin littafin nasu kenan. To su ne magadan annabawa. Sabon annabi a farko suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'u tabi'ina. A wancan lokacin su da suka ɗauki karatun ma ba irin fa na yanzu ba ne. A lokacin imla'i ake yi. Za a ce in aka ce Zariya misali, sai a ce to akwai wani malami da zai zo daga Tumbuktu misali, wanda shi yana da hadisan annabi da ya haddace. To fa za a yi dandazo, za a taru mutane 5,000, 10,000, 20,000, kowa da alƙalamin shi. Shi malamin zai zo, in ya zo zai zauna, za a sa lokaci, sai a je a taru. Zai ce haddasana fulanun, sai a samu zakaru wasu har a saman icce. In yana da ganin ya ce haddasana fulanun, wanda ke bakin can zai ce haddasana fulanun, wanda yake saman ice kuma ya ji, shi ma sai ɗaukaka murya saboda saƙon da tafi da nisa. Ya ce haddasana fulanun, kana rubutawa an fulanin, dictation dai, kamar yadda ka san ake dictation, haka ake yi, haka suke rubuta. Shi yasa wanda bai da sauran rubutu to sai a bar shi a baya. Da yawa wasu in an wuce su sai su je su karɓa a gurin ƴan uwansu, sai su ƙara ka. To haka ba suka yaɗa wannan ilimin fa, haka ba suka kwashi wannan ilimin fa, haka suka zo suka dawwana shi a cikin littafansu. Malam sai yake cewa ya ce yuhtada bihim fi zulmatil barri wal bahr, wanda ake shiryuwa da su a gane inda aka dosa a cikin dufan teku da tudu da teku. Wa qad ajma al muslimuna, haqiqa musulmai sun haɗu ala hidayatihim, akan shiriya na sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ke da shakka akan su shiryayyu ne. Wa dirayatihim, babu wanda ke da shakka akan ilimin su, su shakundum ne, saboda sun ɗiba kai tsaye daga wa? Daga malamin da yafi kowane malami nagarta. To kai ka san ko za a samu ɗaliban sun fi kowane ɗalibai zama nagartattu. Fa innahum khulafa'ur rasul fi ummati, su ne halifofin manzon Allah, sabai kenan, su ne halifofin manzon Allah a cikin al'ummansa. Wal muhiyyuna lima mata, su ne masu raya abin da ya mutu na sunnansa, min sunnatihi. Fa bihim kamal kitabu wa sunna, da su ne alqur'ani da sunna annabi ya tsayu. Da ba su za mu ji ɗuriyar qur'ani da sunna? Wa bihi qamu, su kuma da shi ne suka tsayu. Su ma da ba qur'anin da ba sunna za mu ji ɗuriyar su? Wa bihim nutiqal kitabu wa bihi nutiqu, littafin Allah da yake magana da su yake magana. Su ma suna magana ne da me? Da littafin Allah. In sun buɗe baki isar da shi suke yi. Wa kulluhum muttafiquna ittifaqan yaqinan, dukkan su kuma sun ittifaqi na yaqini ala wujubi ittiba'i rasul sallallahu alaihi wasallam, akan cewa wajibi ne abin manzon Allah. Babu sahabin da ke da shakka yake da wani ra'ayi ba wannan ba. Wajibi ne abin manzon Allah so da kafa. To abin da malam yasa ya kawo mana wannan shine, to kila za ka samu wasu daga cikin a'immatul huda din Ko sahabbai ko tabi'a ko tabi tabi ne, sai ka samu wani maganin shi ya saba magana annabi. To wannan yayi ne kawai dan ya saba manzon Allah? Ko kaɗan ba haka ba ne. Kila sai ka ji an ce Malik ya ce kaza, sai ka ga kana da hadisi, to sai ka ɗaga kara ka buga Malik akai, kai mai hawan kawara, hauka kai. Sai dai mutum ya hauka. To kaga wannan dama sai a sashi a turu. Wallahi Imamu Malik kawai saboda san rai ba zai saba ma annabi ba, zai taɓa yiwa ba wallahi. Wanda in zai karanta hadisin annabi sai ya wanka, ya sa turare, ya sa fararen kaya, saboda tsaban girmama maganan zancen manzon Allah, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsaban girmama zancen manzon Allah. Takalman shi in a garin Madina ne bai sawa ba, a nan yake laƙe su. Me yasa akar makalla? Yace ba zai taka ɓangaren jikin, ɓangaren kasan da akwai gangan jikin manzon Allah kwance da takalmi ba. Ba fa kabarin ba ne ba, ɓangaren kasan Madina jikin manzon Allah na ciki, to ba zai taka kasan Madina da takalmi ba saboda girman manzon Allah. Yana fa karatun hadisi ne, kunama ta zo ta dinga dana shi, ta dinga harbin shi. Kawai an ga Malik na zufa ne, an ga Malik na zufa ne, an ga Malik na zufa. Sai da ya gama karatu aka ce, akar makala, lafiya maka kai zuba? Sai ya ce ai yi haka, sai ga kunama kawai, ai kunama ne. Saboda kai ba kai magana ba, sai ya ce baya son ya haifar da tashwishi da hayaniya a lokacin da ake karanta hadisin Annabi Malik ba. To kuma ka ce kawai sai zo ya molanka, ai wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Ba yadda za su yi molanka. Ko a Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari da ya mana Ahalari, kar ka taɓa ɗauka molanka ya zuba, wallahi kar ka taɓa ɗauka. Ko daga nan ka ɗauka, ka ɗauke ta, ka juya, ka juya, ka ce wannan Ahalari wane kai, ta za ka yi addini ba ta? Ai wallahi in ba karanta Ahalari ba ka yi addini ba daidai. Duk abin da ke ciki ayoyin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fassara da yare mai sauƙi dan in gane ka gane, dan yi musai yadda za mu bauta ma Allah cikin natsuwa, cikin haddi yadda ya kamata. Saboda wajibi ne mu bibiye irin wa'annan littafan na wa'annan magabatan, da su za ka yi addini, saboda su sun fi mu fahimtar nassin. Saboda ka sai mun bi ta hanyar su sannan mu fahimci abin da yake shine addinin daidai. To saboda haka abin da ya sa malam ya kawo mana, sun ittifaki akan wajabcin manzon Allah. Malik yake cewa da duk sauran a'immatul huda, ya ce in an ce mun ce manzon Allah ya faɗa, in maganar mu ta saba wa na manzon Allah, cewa suka yi ku wurwuri da maganar mu, kama na manzon Allah ko bayan ranmu mun sauka akan wancan. To saboda haka wannan abin da yasa ya kawo mana shine, idan kana karatu ka ji wani magana nasu ko wani fahimta ko wani hukunci ya saba ma wani hadisi da ka sani kai, to akwai dalilin da ke haifar da haka. Shi yasa ya ce walakin idza wajada liwahidin minhum, idza wajada kai liwahidin minhum qawlan, idan aka samu zancen wani daga cikin su, kad jaa hadisu sayyid bi khilafi, wanda ya faɗa wani zance amma hadisi ingantacce ya zo da sabanin abin da ya faɗa, ya ce fala budda fi tarkihi min uzrin, ya ce ba wa tilas tabbas barin wannan malamin da yayi na wannan hadisin da ya faɗi maganar da ya saba ma hadisi, dole akwai uzuri da ya sa yi haka. Ba yayi da son zuciya ba ne, yana da uzuri. Saboda haka dole ka ba su uzuri na ɗayan daga cikin abubuwa guda uku. To azab ɗin za mu ji wani sati in Allah ya yarda. Saboda haka idan suka yi magana, Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal da dukkan sauran a'immatul huda, idan kaga sun magana sun fara wani hukunci ya saba da hadisi kai tsaye, kai kana da shi, to akwai dalilai da yawa. Malam zai kawo mana uku, malam zai kawo mana uku, za mu zo da wasu ƙari daga ciki insha Allah wani sati, saboda a warware matsalan sosai don mu gane ba ƙaramin aiki suka yi tukuru wurin ma addinin nan hidima ba. Kuma ai kowane ingarman doki zai yi tuntuɓe, to ka ɗauke shi a matsayin tuntuɓe kawai, ka ɗauke shi a matsayin tuntuɓe. Kasancewar ingarman doki ya tuntuɓe sai ya tashi daga ingarma. Ina yanzu misali na zo na karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na gano, sai na ga Malik ya magana, sai na ga ya saba hadisi, shikenan sai yanzu kuma in cika baki ina ce Malik kaza kaza kaza. To daga nan ka gano kuskuren shi ɗaya, ka fi shi ilimi kenan. Ina su fa mujtahidai ne ma, idan sun yi magana suka kuskure ba da molanka suke ba, sun kai matsayin ijtihadi, lada ma su za su samu, ba ni ba da kai wanda in mun yi barbabiya ne sai dai mu ce Allah ya fi mana, Allah ya taimake mu sai ya fi mana.
Allah madaukakin sarki ya cika musu ladan su. Allah ya shirye da mu, ya ba mu ikon tsayuwa akan daidai. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki.